Yana kashewa ko yana rayawa ba Allah ba, kafiri ne. In kana kashewa, don Allah ka kashe mu, kaga in za ka iya kashe mu ba Allah madaukin sarki ya ce zai ɗau rayuwar mu ba. Wannan muna jaddadawa, muna maimaitawa, ita ce aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Boka kafiri ne, malamin tsubu kafiri ne, mai zina da matan mutane da sunan cire gashin munkiri fasiki ne. Wannan ba mu denawa. In kuma kana da hujja, Qur'ani da hadisi, ga fili ga mai doki, falyatafaddal mashkuran ma'jura. Kuma ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. Duk masu son gaskiya a Najeriya, na gaya muku, sun san Ahlus Sunna ne ke kan gaskiya. Yanzu dan boko ba sai ka tambaye shi ba. Tsakaninku da Allah, suwa ke ɗaurewa 'yan siyasa gindi suna sata kuɗin jama'a?
Malaman tsibbo.
A ce ga wani lakani an bashi, zai farin jini, zai ci zaɓe. Malaman suna ko na bidiya? Suwa ke ba mai gida laya in ya kafe a cikin ƙaho, ɓarawo ba zai shigo ba, kuma ya ba ɓarawo laya jingina bango ya ce za ka shiga? Ya da ki jaki, ya da ki taiki, ka ji matsiyaci. Suwa ke rubuta Ƙur'ani da jinin haila? Malaman suna ko na bidiya? Suwa ke rubuta Ƙur'ani da maniyi? Suwa ke sawa a tono likafani daga kabari a kawo za su haɗa laƙani? Da Allah, suwa ke sa a ƙwaƙwalo idon yaro za a haɗa laƙani? Suwa ke cewa a yanko kunnen jariri? Suwa ke cewa a yanko nonon mace? Suwa ke cewa a kawo fatar farjin mace za a haɗa laya? Suwa ke ba da laƙani su ce abin ne a makabarta? Suwa ke ba mutane laƙani su ce a je abin ne ƙarƙashin tsamiya, ƙarshe mutanen su haukace? Suwa ke ba karuwa laƙani? Suwa ke cewa a luwaɗi a masallaci? Malaman sunna ko da bidiya? To yanzu duk ana wannan ta'asar saboda kawai muna jin tsoron za ka kawo mana hari, sai mun shiru mu ce ba za mu yi magana ba. Ba ku san albarkar da Allah ke saukarwa saboda ana karanta Qur'ani ba ne? Ya ku bayin Allah, ku faɗa mana, mu Ahlus Sunna wani littafi muka ce muna da shi bayan Qur'ani, bayan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da littattafan da maluma magabata suka rubuta daidai da sunna? Me muka kirkiro? Me muka kawo? Me muka kirkiro? Me muka kawo? Me muke yi? Da wa muke fada? Ba Qur'ani muke karantawa ba? Masu zagin Sayyidina Abubakar da Umar akwai su ko babu? Kun kai musu hari? Masu zagin Aisha kun kai musu hari? Masu cewa suna da abin da ya fi Qur'ani kun kai musu hari? Sai suwa ake kawo hari? Sai malaman sunna. Wa muka taba tun da muka shigo gari? Aka rama kalla, inda kai malamin arziki ne, dan me ba za ka zo a yi muƙabala da kai ba? Dan me? Why, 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 why? In dai kai malami ne, dan me ba za ka kawo hujja ba? Saboda me ba za ka kawo hujja ba? Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, in farawa muka yi da yadda Allah, In Allah ya yarda za mu ƙara dawowa da yadda Allah.
Allah suna nan tafi.
In Allah bai karɓi rayuwarmu ba, sai an sake dawowa da yardar Allah, kuma an ƙara yin wa'azi.
Daga daga da biɗa.
Wa'azi ba a fasa shi. Kuma matuƙar baka daina bidi'a ba, kar ka zarge mu don mun ambace ta. Da Allah, mun kira sunan wani a garin nan muka zage shi? Tunda muka fara wa'azi, akwai wanda muka kira sunan shi a Ijagwagi muka zage shi? Duk wanda muka kira sunan su, me aka musu? Addu'a ta alkhairi. Akwai wanda muka zaga? Akwai zagi a Qur'ani?
Ina.
Ba Qur'ani muka karanta ba? Kai, Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Wannan gari na Ijagwagi, Allah ka ƙara masa albarka. Ya Allah, ya Allah, ka zama shaida, muna so bayin Allah nan su gane ni. Ba dan mu more muke faɗin abin da muka faɗa ba. Damuwar mu ya za a yi mu da ku mu shiga aljanna. Sai dai mai wa'azi yayi kama da likita. Likita zai zo yana ba mahaukaci magani, mahaukaci ya cije shi. Idan mahaukacin ya cije shi, ramawa zai yi? Idan ya rama, an samu mahaukata guda nawa? Ai zai cije shi, amma yana yi haƙuri, haƙuri, sha dai, sha, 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 sha. Shi yasa za ka zo kana jifar mu, kana harbi da bindiga, mu ko muna jan aya. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. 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 Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر السنة. اللهم أخذل البدع. اللهم انصر السنة. اللهم انصر السنة. اللهم دمر أمريكا وأعوانها. اللهم دمر أمريكا وأعوانها. اللهم دمر أمريكا وأعوانها. يا الله يا رحمن، يا الله يا منان، يا خالق الإنسان، يا فاضل القرآن، يا فاضل الأكوان، يا منزل القرآن، جئناك فارحمنا ما غيرك الرحمن. يا الله يا أحد، يا واحد أحد، يا فرد صمد، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ويا من رفع السماء بلا عمد، ويا من بسط الأرض ومهد، ويا من قسم الأرزاق ولم ينس أحد، ويا من احتجب بحجاب جلاله فلا يراه أحد، فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، وزدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وارضنا وارض عنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ومعنا ولا تكن علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا.
آمين.
وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود الموفين بالعهود، إنك رحيم ودود تفعل ما تريد. Ina yan agajin da aka fasa wa kai ɗin suke? An wuce da su zuwa asibiti. Allah ka ba su sauƙi, Allah ka warkar da su. Wayanda suka zo suka kawo mana hari a filin wa'azi, suka kawo ta'addanci, Allah ka san su, ka san da waye da waye. Ya Allah, in masu shiryuwa ne, za su ci gaba da ta'addanci akan masu wa'azi, za su rinka kai hari kan masu karanta Alkur'ani. Ya Allah, littafin nan naka ne. Ya Allah, sunnan nan ta annabin ka ce. Ya Allah, kana da ƙarfi, kana da fawa. Ya Allah, ka san su. Ya Allah, ka haɗa su da bala'in da ba za su ƙara sha'awar kai hari kan makarantun Qur'ani. Ya Allah, in ka san ba za su shiryu ba, ya Allah, ka haɗa su da musifar da har abada ba su ƙara kai hari kan Qur'ani. Ya Allah, wayanda suka kawo Qur'ani hari, muna karanta Qur'ani suna harbi da bindiga, ya Allah, an ba su shiryuwa ne, ka shiryar da su, kuma mun yafe. In ba su ba shiryuwa ba ne, ya Allah, hannun da ya riƙe bindigar, Allah ka hana shi aiki. Allah, kar ka ba shi ikon ƙara ɗaukar bindiga ya riƙe. Wayanda suka jifa da dutse, ya Allah, in masu shiryuwa ne, ka shiryar da su, mun yafe. In ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah, sandarar da hannu kar su ƙara riƙe dutse. Ba a taba samun wanda ya taba masu wa'azi ya gama lafiya ba. Ba a taba samu ba. Ba a taba samun wanda ya jefi masu karanta Qur'ani ya zauna lafiya ba. Ku je ku binciki tarihin Abu Jahil, ku binciki tarihin Abu Lahabi, ku binciki tarihin Utbatu ibn Rabi'a, ku binciki tarihin Shaiba ibn Rabi'a da sauran 'yan banzan da suka jefi masu karanta Qur'ani. Ku je ya suka kwashi, ba su gamawa lafiya. Duk wanda ya zugo ka ana karanta Qur'ani, ana qala Allahu ta'ala, ka zo kai jifa, Allah, in za su gane, Allah ka gane da su. In ba za su gane ba, ya Allah, kafar da ta tako ta zo ta jefi masu wa'azi, kar ka bata ta ƙara takowa, ya Ubangiji. Allah ka sandarar da ita. Allah ka hana jini gudana a ciki.
Amin.
Allah ka tsinka jijiyar da ke ciki. Allah ka lankwashe ta. Allah ka malkwaɗe ta. Allah ka murguɗe ta. Allah ka walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ya Allah zai wa mutanen ijaba
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu, da wayannan kalmomi zan dakata. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.